عليه صلاة الله ثم سلامه.
Wata ƙungiya a jihar Katsina ta gudanar da taron maulidi na tunawa da ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ranar Laraba 11 ga watan 11 shekara ta 2020. Ƙungiyar zawiyar Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, sakataren gwamnatin jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hamisu Hara, ta gudanar da taron maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin tunawa da ranar haihuwarsa. Manyan malamai da limamai tare da 'ya'yan ƙungiyar na jihar Katsina da wasu daga cikin masoyan shehin na zawiyar suka halarci farfajiyar ɗakin taron domin tunawa da ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a babban ɗakin taro na Star Event Arena da ke bisa hanyar Mani. Sheikh Hadi Balarabe, Alarama Imam Labaran Saulawa da babban limamin masallacin Juma'a na Katsina tare da manyan malamai na shiyoyi da ke cikin jihar Katsina suka halarci wurin kuma suka gudanar da taliki tare da addu'o'i ga jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya.
Ko menene abin da kake ciki na rayuwa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da yadda za a yi shi a matsayin mu na musulmi muminai. To lallai ne ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin koyin mu. Shi sanya Allah subhanahu ta'ala ya aiko shi daga ƙarshe tare da saƙon Allah na ƙarshe zuwa ga bayan Allah na duniya baki ɗaya. Abin da ya sanya Allah subhanahu ta'ala ya ce inna arsalnaka kafatan linnas, hakika mu in ji Allah mun aiko ka ga dukkan mutane baki ɗaya.
Akwai wasu larabawan ƙauye wanda suka zo Madina suka riƙa kiran manzon Allah kira irin na wauta, suna kiran sunan shi gaya, irin yadda Hausawa ke cewa kiran mafarauta ko ya wane ya wane. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ina innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. Tare da cewa musulmi ne masu imani, amma da suka munanta ladabi ga manzon Allah, sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai da martani, kuma sannan ya sanya abin matsayin wani wahayi da za a riƙa karantawa ila qiyamis sa'a. Kaga wannan ya isa gane cewa kara darajar manzon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya fara. Sannan sahabban manzon Allah sun biyo baya. Sai da na Abubakar, idan mutum ya karanta kissar hijira, yadda ya riƙa yin tafiya ta sha bamban da tafiyar da take ta al'ada. Wani lokaci ya yi gaba, wani lokaci ya yi baya, wani lokaci ya yi dama, wani lokaci ya yi hagu. Aka ce me yasa yake yin tafiya? Manzon Allah ya tambaye shi, me yasa kake haka? Yace ina jin tsoron idan yana tafiya ta bayan ka kada wasu mahara su kawo mana farmaki ta gaba, ya zanto sun fara saduwa da kai, yasa da na tuno haka sai in dawo gaban ka. Yace kuma wani lokaci da nake dawowa baya in tuno kuma zai yi wasu kuma su kawo farmaki ta baya, sai in dawo bayan. To haka wajen dama da hagun haka nake yi.
Wani manzo tun daga kan Annabi Adamu alaihi salam har ya zuwa kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dalilin aiko shi dan a mai biyayya ne da izinin Allah. Wata ayat tana cewa wa ati'ullaha wa ati'ur rasul, ku bi Allah kuma ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shehi yanzu ma ya ambata shi, yana cewa duk abin da na hana ku, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ku nisance shi bil kulliyati, ba istisna'i a cikin dukkan abin da manzan Allah ya hana, to a nisanci wannan abun gabaki ɗaya. Amma wa ma amartukum bihi fatu minhu mastada'tu, abinda Allah ya banda manzan Allah ya umarni da shi, to a zo da shi daidai gwargwado.
A nashi jawabin, babban bako na musamman a wurin taron kuma chairman na Governing Council Board na CRFFN kuma shugaban ƙungiyar Masariya Alheri na jihar Katsina, DJ Abubakar Sanna Soja, ya yaba da tunanin shugaban ƙungiyar da ya shirya wannan kware-kware walima ta cin abinci tare da gudanar da addu'o'i domin tunawa da ranar haihuwar fiyayyen halitta.
Za mu yi godiya ta musamman ga wannan gwamnatin jihar Katsina wadda ta ba da goyon baya sosai ga addinin Musulunci. Kusan tun da aka fara hidimomin nan na maulidi, babu inda muka ji an ce an samu tashin hankali Ko gwamnati ta hana a yi wani taro wani wuri ko makamancin haka. Illa ima a ko'ina za ka ji ana ba da goyon baya, ana ba da haɗin kai, ana ba da tallafi, ana ba da tsaro, a tabbatar da cewa an yi taro lafiya, an gama lafiya. Muna godiya ƙwarai, kuma muna fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. A cikin malamai masu magana sun yi maganganu da yawa masu muhimmanci, musamman wanda ya magana akan sauke haƙƙi akan shugabanni. Ya yi maganganu na muhimmancin a yi ma shugabanni addu'a. Ya yi maganganu na muhimmancin a baiwa shugabanni shawara. Ya yi maganganu na muhimmancin rashin fallasa ko cin mutuncin shugabanni. Wannan abu ne mai muhimmanci da ya kamata a ɗauka a kuma duba a gani. Ba a kodayaushe ake yin abu don cin fuskar shugaba a ɗauke shi siyasa ba, amma a riƙa alaƙanta da mai addinin Musulunci ya ce. Idan ka ga shugaba yana abin da ba daidai ba, malam ya ce a ba shi shawara, a yi mashi addu'a. Abubuwa da yawa da ya kamata a ɗauka a yi, ba kawai a fito fagen yaƙi ba, saboda lokaci ne na siyasa.
Daga ƙarshe ya kira ga shugaban zawiyar da ya ringa gudanar da irin wannan taro lokaci-lokaci, saboda yana da matuƙar muhimmanci sosai. Mutane na sadar da zumunci sanadiyar wannan taro, haka zalika kuma ana gudanar da shi shiya-shiya domin ɗaukaka ma mutane mahalarta taron. Shugaban ƙungiyar zawiyar Alhaji Hamisu Sahara ya yaba ma kamfanin Mobile Media Crew cewa wannan ba ƙaramin jin daɗi ba ne gare shi tare da 'ya'yan wannan ƙungiya, irin yadda manyan malamai masoya shehi na zawiyar da suka samu halartar wannan gagarumin taro suka shirya domin tunawa da ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Insha Allah, kamar yadda na gabatar da bayani na buɗewa, wannan ya zama na farko, amma irin ganin mutanen da suka zo wurin da irin karamcin da aka gwada mu, to wannan ya sanya in Allah ya so ya yarda mun sa ɗan ba na fara wannan abin. In Allah so ya yarda, har bayan rayuwar mu duk shekara za mu yi, in Allah da har lokacin da Allah ya ara mu rayuwar mu koma gare shi.
To za a faɗaɗa shi ne zuwa wasu ƙananan hukumomi?
Insha Allah, kamar yadda muka gani wannan shine na farko, so akwai tunanin in Allah so ya yarda, muna da shiyoyi guda uku a jihar Katsina. Muna tunani in Allah ya yarda, bacin wannan ma da muka yi shi makara haka, da mun faɗaɗa kamun ya wuce, amma in Allah ya kai mu baɗi lafiya, in Allah so ya yarda, za mu ɗauka a yi shi a Daura zone, za mu yi shi a Funtua zone, za mu yi shi a Katsina zone, in Allah so ya yarda.
Taron ya samu halartar ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗan Musa, Honorable Aminu A. Garba, babban sakatare a ma'aikatar kula da ayyukan ƙananan hukumomi da masarautun jihar Katsina Alhaji Abubakar Ahmad Yantumaki, da Honorable Halilu Manjo Karofi, shugaban hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Katsina, Honorable Babangida Na Samu, da dai sauransu. Rahman Kabir Jani, Mobile Media Crew.